Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda to dan bai fito ya furta miki da bakin shi ba sai meye? Ai dai na ga duk makarantar babu wanda bai fahimci cewar Malam Yusuf son ki yake yi ba. Sai ki gaya min laifi ne don ke kin tunkare shi? Kuma da kike maganar maganin mata har da kawo illarsa ban sani ba ɗin. In ce dai ina ke kin sani ‘yar iya. Ban tanka mata ba na ja bargona na rufe na yi kwanciyata. Ta raba dare. Na raba dare ina sake-sake ina saƙa da warwara tunani barkatai da suka ƙi barin ruhina a cikin salama. Ban samu rintsawa ba sai bayan sallar asubahi. Na komar da haƙarƙarina na kwanta kamar a mafarki nake jiyo tashin muryar Salma. Tana kiran sunana. Na ware idona tar a kan fuskarta. In ba za ki islamiyyar ba ne, sai ki tashi ki sanar da mu malama ba sai kin sanya mu latti ba. Ban kula ta ba don sam na shafa'a da lokacin zuwa islamiyyar. Da ƙyar na miƙe ina karanto addu'ar tashi daga bacci kamar yadda addinina na Islama ya koyar da ni. Fitowa ne na tarar Anty Zakiya har ta yi mana aikina na safe. Don haka na wuce kai tsaye zuwa ɗakin ummata na gaishe ta sannan na dawo na yi shiri. Ko abinci ban tsaya ci ba don tuni Dada ta hau sababi na tsayar da su don tsabar mulki da jin kaina. Ban tanka mata ba na fito muka wuce sashen Hajiya Babba muka gaishe ta sannan muka kama hanyar Islamiyyar. Yau na yi ƙudurin fahimtar abin da kowa ya gano saɓanin ni akan Malam Yusuf na ajinmu. Shi yake mana dukkan darussan ajinmu don haka na mayar da hankali yau fiye da kullum kullum. Na lura ko yaya zai ɗago ya fuskanci 'yan ajin sai ya sauke ƙwayoyin idanunsa a kaina duk da kaina yana duƙe kan littafin tauhidin da ke buɗe a gabana. Hakan bai hana jikina bani cewar idanunsa suna kaina ba. Har ya gama darasin ya fara tambaya aka amsa masa kafin aka ɓarke da zancen batun saukar mu. Kowa sai kawo nata shawarar da yadda taron zai kasance take yi. Ni kuwa tuni na antaya cikin kogin tunanin da na yi nisan zango a cikinsa. Jin muryar Malam Yusuf ta doki ƙofofin kunnuwana ya sa ni saurin ɗagowa. Na'ima, tunanin meye kike yi? Ana magana ke kin yi shiru. Ba komai. Na amsa mishi a gajarce ina ba su hankalina da ba su sassauta ba daga zancen nasu. Har aka gama aka tsayar da matsaya akan za mu yi ankon atamfa da kuma hijabi. Sai kuma kuɗin da za mu fara tarawa wajen Malam Yusuf da za mu yi amfani da su wajen yin abincin walimar. Ban tsoma bakina ba har lokacin tashin mu yayi ƙarfe 8 na safe kowa ya fara haramar tafiya. Na zo fita daga ajin Malam Yusuf ya dakatar ta hanyar kiran sunana. Dakatawa na yi tare da isowa gabansa yayin da ragowar ɗaliban duk suka fice. Kashe mini ido Bilkisu ta yi yayin da ta zo ficewa ta raɓa ta gefena ta fita. Malama Na'ima. A sanyaye na amsa masa na'am malam. Sai da ya naɗe hannayensa duka a ƙirjinsa kana ya ce na ji ‘yan uwanki duk suna cewa da sun yi sauka za a haɗa da bikinsu. Amma ke ban ji kina faɗin naki burin ba bayan haɗa karatunku. Sai da na ƙara dukar da kaina ƙasa ina ƙare ƙarfin riƙon da na yi wa jakata na ce i malam haka ne. Dukkaninsu bikin tare da walimar saukar mu za a haɗa. Bai bani damar ƙarasawa ba ya katse ni da cewar ke kuma fa? Malam ni ba ni da wani tsayayyen saurayin da nake kulawa a halin yanzu. Jinjina kansa ya yi kawai ya harhaɗa littattafansa da hannunsa ya mana alama akan mu je. Na fice ya sanya wa ajin makulli sannan muka fara tafiya. Waige-waige na fara yi ko zan hango su Bilkisu amma ko mai kama da su babu. Hakan ya ƙara tunzura raina na yi kwafa da hakan ya sanya Malam Yusuf yi mini kallo ɗaya kafin ya ce da ni lafiya kuwa? Babu komai. Sai da ya yi takaitaccen murmushi kafin ya ce sun tafi 'yan tafiyar nakin ko? Ban iya cewa da shi komai ba sai ji na ya kuma cewa bari na raka ki har gidan. A'a malam na gode zan tafi kawai. Wataƙila wani uzurin ne ya kama su shi yasa suka tafi ba tare da sun yi haƙurin jira na ba. Rakiyar tawan ce ba kya so?
Kaina na girgiza masa, to jira ni na ajiye littattafan nan a ofishina na fito. Bai jira ta cewa ta ba ya nufi ofishin malaman da suke jere da juna. Ya murza wa nashi muƙulli sannan ya shiga. Shuno baki ne don har ga Allah ya shiga rayuwata a wannan sa'ilin. Har ya dawo ban gusa ba daga inda ya bar ni tsaye. Mu je ko? Tafiya muka fara yi a jere har muka fice daga cikin Islamiyyar. Jifa-jifa nake amsa zantukan nasa da na lura baya gajiyawa da yin su. Haka nan rashin tankawa ta bai hana shi dakatawa ba. Har cikin layinmu ya kai ni ya tsaya nesa kaɗan da gidanmu. To na kawo ki har gida. Na sauke alƙawarin ko? Ya ƙare zance yana murmushi, kaina na gyaɗa masa da hakan ya ba shi damar ɗaurawa da to sai gobe. A gaishe da mutan gidan, za su ji. Na gode. Na faɗa ina ɗaukar miƙaƙƙiyar hanyar da za ta kai ni har ƙofar gidanmu ba tare da na karya kwana ba. Ina tafe ina ƙunci ni ɗaya har na isa gida. Ɗakinmu na nufa ina yaye hijabin da ke kaina. Salma da Bilkisu suka shigo, kallon juna suka yi suka ƙunshe dariyar da ke cikinsu. Tsaki na yi mai dogon zango ina naɗe hijabina kafin na ajiye shi cikin bakon kayana na ce kwa ji da shi ai munafurcin banza. Daga haka na fice daga ɗakin na nufi na ummata. Tun kafin na kai ga shiga nake jiyo tashin shashsheƙar kuka har na ƙarasa shiga cikin koridon ɗakin da Umma ta sanya labule ta masa tsakani da ainihin uwar ɗakin. Malama, ba zan iya ci gaba da zama da Abban Walida ba. Zan koma ƙauyenmu. Duk da kuwa ba ni da wasu tsayayyun dangi a yanzu. Na rasa kowa nawa a rikicin ta'addanci. Su ne zantukan da suka sauka a daidai ƙofofin kunnuwana, na kuwa baza kunne cike da son sauraron ragowar zancen. Umma ce ta daure da cewar Maman Walida, kowane aure da irin nashi matsalar, sannan shi mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Amma tabbas matsala irin naki tana buƙatar waliyanku su shiga ciki. A yi masa gargaɗi da jan kunne domin tabbas ya aikata ba daidai ba, kuma ya wuce iyakarsa. A wani wajen aka ce namiji ya sanya hannu ya duki matarsa haka siddan babu laifin tsaye balle na zaune. Abin baƙin cikin har da yi miki tsirara a kan idon yaranki. Wa iyazu billahi. Tuni maman Walida ta kuma barkewa da wani kukan da nake jiyo sautinsa yana ratsawa har cikin kwanyar kaina. Kafin ta yi nasarar jawo numfashinta da yake maƙalewa a ƙirji ta furta, Malama, ba ni da wanda zai ɗaukar min mataki. Ba ni da iyaye duk sun rasu, haka nan ma dangina duk sun ƙare. Rikicin faɗan da aka yi shi ya rabo mu da ƙauyenmu, ya sanya danginmu warwatsuwa. Iyayena suka rasa rayukansu, ni kaɗai na shigo garin nan da Abban Walida na fara haɗuwa. Ya taimake ni tare da bani wajen zama a cikin gidansu. Bayan na sanar da shi da kuma iyayensa labarina da musabbabin barowata ƙauyenmu. Ya nuna ra'ayi a kaina har aka ɗaura mana aure da shi a nan ƙofar mai unguwa ba tare da mahaifiyarsa ta so ba. Tun satin farko na amarcina a gidan Abban Walida ban ƙara samun farin ciki ba. Baƙin ciki da ƙunci suka ƙara samun gurbin zama daram a cikin raina. Sosai ta saki kukan da ya zo mata a lokacin, sai da ta tsagaita kana ta ci gaba da faɗin, Malama, wallahi idan na ji ana cewar ana samun farin ciki da walwala gami da kwanciyar hankali a gidan miji, wallahi gani nake yi kamar ƙarya ne ko kuma shi mai faɗan kawai ya faɗi son ransa ne. Domin ni duk ban tarar da wannan jerin abebaɗan a cikin gidan nawa auren ba. Rashin dangi da gata su suka haɗu suka durƙushe min rayuwata. Wallahi malama, cikin ƙirjina akwai damuwoyi masu tarin yawa da in ba ke na furta wa su ba, ba na jin nauyin da ƙirjina yake min zai ragu. Ina iya jiyo tagwayen ajiyar numfashin da Umma ta sauke kafin ta kai ga furta, Maman Walida, tabbas wannan lokacin za ki ga gatanki domin kina da Allah sarki da ya haramta zalunci a kan kansa kuma ya sanya ta haramun a tsakanin bayin shi. Insha Allahu da zarar malam ya dawo zan faɗa mishi komai, sai ku je wajen mai unguwa a yi komai a gabansa. Idan ba a samu sulhu ba kuma bai amshi laifinsa ba, ko takardarki ne sai ya baki. Saurin katse Umma Maman Walida ta yi cikin sautin muryarta da ke bayyanar da ta ci kukan har ta gaji. Take faɗin, a'a malama, ko me za a yi banda saki. Wallahi in ya sake ni ban san inda zan tafi ba a yanzu, ba ni da wajen zuwa. Ƙauyen namu ma ba kowa ba ne ya koma.
Rawar da ƙafafuna suka fara yi suna barazanar gaza ɗaukar nauyin gangar jikina ya sanya ni saurin jan su. Na fice zuwa namu ɗakin, na kuwa yi sa'a babu kowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da ya yi nasarar fitowa daga bakina ina ƙara jinjina girman lamarin Maman Walida. Tun tasowarmu muke mata kallon mahaukaciyar da ta daɗe da rasa hankalinta. Babu irin aikin wahalar da ba ta yi domin ciyar da kanta, mijinta da 'ya'yanta har ma da iyayen mijin. Sai da muka girma muka gane ba mahaukaciya ba ce, tsabar talauci da ƙangin rayuwa ce ta mayar da ita hakan. Wayyo matan Arewa, waye zai taimake mu? Kaf Arewa mun rasa. Na daɗe a haka har sai da na ji kaina yana sarawa da matuƙar ƙarfi kafin na yunƙura dafe da goshina da nake ji tamkar an yi mana ajiyar wani abu mai nauyi a tsakiyar kaina. Sosai lamarin Maman Walida yake nuƙurƙusar rai da ruhina, duk da ba yau ne karo na farko da Umma take samun ziyarar irin waɗannan matan ba. Kowacce da iriyar nata matsalar. Amma sai na ji wannan ta fi kowacce riƙe mini zuciyata. Ta ina zan fara kawo gyara a cikin al'ummata? Wata zuciyar ta yi saurin raya mini ta hanyar karatu ne kawai haƙata za ta cimma ruwa. Babban burin raina tun ina 'yar ƙanƙanuwa nake da sha'awar zamtowa 'yar jarida. Haka nan marubuta suke burge ni fiye da yadda kalmomin da baki ba zai iya furtawa ba. Ƙarfaffiyar ajiyar zuciya mai matuƙar sauti na sauke, wata zuciyar tana cewa da ni yaudarar kaina kawai nake yi. Miƙewa ne na fito waje na wanke fuskata da nufin ko zan ji sauƙin sarawar da kan nawa yake mini. Idona sam na gaza kawar da shi daga ƙofar ɗakin Umma. Haka nan zuciyata take kwaɗaita min son sauraron ragowar zancen Maman Walida. Miƙewa ne zan koma ɗaki, sallamar Yaya Majid suka sauka a kunnena. Amsawa ne sannan na gaishe shi, ya amsa ya ce na kawo masa abincinsa ɗakinsa. Ɗakin girkin na nufa da zummar ɗauko masa, na ga babu kwanon abincinsa. Girkin Umma su Anty Kubura ce, don haka na ɗauki hanyar ɗakinta bakina ɗauke da gajeriyar sallama. Sai da na yi sau uku ina shirin yin na huɗun aka amsa. Gaishe ta ne ta amsa mini cikin halin ko in kula, kana na ce Umma, daman abincin Yaya Majid ne ya ce a kai masa, kuma na ga kamar kin manta ba ki zuba masa ba. Ba mantawa na yi ba, abincin ne bai isa ba, shi ya sa na zuba wa ƙananan yara. Tana gama faɗin hakan ta saki labulen ta koma ɗaki. Yadda muka yi da ita na je na sanar wa Yaya Majid. Bai wani damu ba domin ko ƙananan yaran gidanmu sun san halin ummansu Anty Kubura. Sashen Hajiya Babba na nufa, kamar kullum na iske ta tana sallar walaha. Yi wa kaina mazauni na gefe da ita kaɗan har ta idar da sallar. Takwara, ke ce? Har kun taso kenan? I wallahi Hajiya, mun taso. Daga haka na yi shiru ina wasa da yatsun hannuna. Na rasa yadda zan fara fuskantar Hajiya da wannan zancen. Sosai na ji ya min nauyi a kan harshena domin ni ma kaina na san na zo da sabon abu a cikin ahalin namu. Ban sani ba ko fahimtar yanayina ne ya sanya ta cewa da ni lafiya kuwa? Ko wani abin kike son faɗa? Hajiya, wata magana ce ta kawo ni. Ina jin ki Na'imatu. Gyara zama na ina lanƙwashe ƙafafuna waje guda kana na ce Hajiya, saukar mu sai matsowa take yi. Kamar yadda iyayenmu suka zartar, za a haɗa walimar saukar da bikinmu. Ga shi ni kuma har yanzu Allah bai fito mini da miji ba. Shi ne na ce ko za ki yi wa su Abba magana, ko makaranta ne na koma. Ƙarƙarewar zancen ya maƙale mana a hanyar maƙoshina sakamakon kafe ni da ido da ta yi. Ƙasa ne da ƙwayoyin idona ina sauraron lugudan dukan tara-taran da ƙirjina yake yi min ɓal ɓal ɓal. Na'ima. Cikin rawar murya na ce na'am. Sai da ta sauke numfashi. Na'ima, kin zo da baƙon lamari mai girma. Zuwa yanzu ba na ce da ke komai ba, amma tabbas za ki fuskanci ƙalubale. Shawara ta gare ki shine ki nutsu ki fidda miji kafin wa'adin da iyayenku suka ɗebar muku ke da ‘yan uwanki ya cika. Domin tabbas babu abin da zai dakatar da auren nan. Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya na sauke duk yadda na so dauriya da ƙarfin hali gami da son ƙarfafa kaina ta hanyar matse ruwan ƙwallo da suka wadaci kurmin idaniyata. Lamarin faskara ya sai da ƙwallo suka fara gudu gefe da gefen fuskata. Ke mace ce Na'ima, aure shi ne abin da ya fi dacewa da ke, karatu na 'ya'ya maza ne domin Su ne suke riƙe da iyali kuma muke ƙarƙashin kulawarsu. Ki zamto macen ƙwarai ga mijinta, abin alfahari ga 'ya'yanta. Sosai na ji bakina ya yi mini nauyi ta yadda na ji ko kalma ɗaya ba zan iya furta mata ba. Kaina kawai ne nasarar ɗaga mata. Ke kuwa me ya kai ki wannan mummunan tunanin, uwata? Ki yi aurenki, shi ne babban gatan da za a yi miki yanzu. 'Yan mata nawa ne da suka riƙi boko yanzu kuma suke da na sani? Sun samu bokon amma sun rasa mazajen aure, suna nan a gidajen iyayensu cike da nadama. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.